A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan shiri namu na fassarar mafarki, wanda muke kawo fassarar mafarkai iri daban-daban kamar yadda ake biye. To yau mafarkin da muke ɗauke da shi fassararsa shine mafarkin kuɗi. Shi ma yana daga cikin mafarkai da ake yawan yin magana a kansu, kuma yana daga cikin mafarkai da ake yawan gani, wato kuɗi kenan. Mutum ya mafarkin kuɗi, wannan sawa'an kuɗi dai da su ba, amma kuɗi kuma kaloli ne, amma dai an ce kuɗi, kowane irin kuɗi shine wanda za mu yi magana a kansa. To kun sani mafarki wato mukan dogara musamman da fassaran Ibnu Sirina da kuma wani lokacin Ibnu Shahin da kuma Abdulgani Nabilisi. To abinda Ibnu Sirina ya faɗa dangane da fassarar mafarkin kuɗi, ya ce wanda duk yayi mafarki sai ya ga yana jefar da kuɗi daga gidansa zuwa waje, yana watso kuɗi daga gidansa, yana watso su ƙofar gidansa, ko kuma ya mafarki cewa ga wani mutum yana karɓan kuɗi daga gurinsa, ga wani mutum ya zo kana ɗaukan kuɗi kana bashi, kana ɗaukan kuɗi kana bashi, to wannan yana nuna gushewar damuwa da baƙin ciki. Gushewa ce ta damuwa da baƙin ciki. Domin Ibnu Sirina ya ce kuɗi sukan yi nuni zuwa samun yayewa bayan da mutum yana cikin ƙunci, to za a samu yayewa kenan, al'amura za su warware, yayewar damuwa. Amma wanda ya ga ya samu kuɗi a bacci, ya mafarki sai ga ya samu kuɗi, to aka ce wannan 'yan matsaltsalu ne 'yan ƙanana zai fuskance su, bayan nan kuma yayewa za ta zo. 'Yan ƙananan matsaltsalu ne kuma suna tafe da yayewa. Sannan ya ce wanda ya mafarki yana riƙe da kuɗi na gold, to wannan yana nuni zuwa alkhairi da ni'ima a cikin duniya. Wanda kuma ya ga ya ajiye kuɗi masu yawa, kuɗi ne ga su nasa ya taskance su masu yawa, to wannan yana nuna cewan wato samun hutu ne da kuma alkhairi kuma da kuɗi ɗin mai yawa. Saboda haka wanda kuma ya ga yana sai da kuɗi, to wannan yana nuna zai yi isti'jar, zai yi sufurci ne ga wani abu. Ma'ana sufurci, Allah sa an fahimci Hausan, tunda da yawa Hausan kala kala. Wato sufuri, zaka sa a maka wani aiki ka biya, shine wannan, shine sufuri, ɗaukan sufuri. Sannan wanda yayi mafarki ya mallaki dukiya mai yawa, to wannan yana nuna cewar mutane za su dinga yi masa kallon cewan wani fitaccen mutum ne shi. Kuma za a dinga gani irin mutum ne kai da wato baka da wata damuwa, malam, kuɗi kawai, kai mutum ne da duk wata matsalar ka kayi maganinta, kuma kai mai arziki ne babba. Wanda ya mafarki ya ga tarin dukiya da kuɗaɗe amma kuma bai je ya ɗauka ba, to wannan ana ba shi labari cewar kuɗi suna dab da zuwa. Kuɗi suna kusa, saura ƙiris ya kai ga samun kuɗaɗe. Kuɗaɗe suna kusa. A kowane irin lokaci to mutum zai iya mallakar dukiya mai yawa kuma zai sami tarin dukiya. Duk wannan abin da muka faɗa ana yin izina da shi a bisa cewa mafarkin kuɗi wanda yake bishara da samun alkhairi da yalwa, wadda ta zo cikin littattafan fassarar mafarki na Ibnu Sirina. To sai dai yana da kyau kuma kasancewar akwai wasu shashin tafsirorin wanda suke da na mafarkin na kuɗi wanda su kuma suke akasin alkhairi ɗin, wadda ita kuma ba ta yin bishara da samun alkhairi. Ibnu Sirina ya yi magana ta daga ciki, wanda ya mafarkin kuɗi a baccinsa, to shikenan, Ibnu Sirina ya ce to wani lokacin kuɗin mafarkinsu yakan nuni zuwa kace nace. Kace nace, yawan surutu kenan, shine kace nace ai.
Da kuma yakan yi nuni zuwa matsaltsalu, yakan yi nuni zuwa rigingimu tsakanin mutane. Saboda duka kusan rigingimun duniya da suke gudana da akan kuɗi ne. To wani lokacin kuɗi in ka gansu kace na ce ne, yawan surutu ne, yawan magana ne, sannan kuma da husuma da matsaloli. Eh, shi kuma wani lokacin mutum ya mafarki ya ga an tatike shi gaba ɗaya, an masa wawaso ɗin nan. An san iflas, wawaso, irin kamar duk dukiyarka an karɓe ta saboda ko mabarta ko masu bin ka bashi ko wani abu, sai kaga da an karɓe. To wani lokacin yakan nuna algush ko kuma ƙarya. Eh, yakan nuna algush ko ƙarya. Shi wanda ya mafarkin yana nuna cewa ko yana yi wa mutane ƙarya ko kuma yana musu algush. Me algush? Shine haɗa abu mai kyau da mara kyau, shine algush. Ina fata an fahimci Hausan. A haɗa kaman nono sai a haɗa shi da ruwa, ko manja a zuba mai koko, ko wani abu makamancin wannan abu dai, a haɗa mai kyau da mara kyau, a fitowa da mutane a nuna musu cewa mai kyau ne. Idan kaga kayi mafarki kana ba wani mutum da ka san shi, kana ba shi kuɗi, ko kuma ya karɓi kuɗi a hannunka, sai aka ce to wannan yana iya zama wani lokacin na iya zama wata adawa ce a tsakaninka kai da shi, ko kuma wata husuma. Eh, amma mafarkin kuɗi bisifa amma wani lokacin, inji Ibnu Sirin, ce takan iya zama jayayya haka, shi ma musu kenan, shine jayayya. Wanda ka ga mafarki da shi ya haɗiye kuɗi haka, kuma da ya tashi ko irin kaman ko wani abu ya haɗe kawai, da ya haɗe abin kawai yana fito da shi sai ya zama kuɗi. To wannan yana nuna wannan mutum wato yana yin wani abu na addini wanda yake addini bai yadda da shi ba. Eh, wannan bai yadda da shi ba. Sannan wanda ya mafarki ya riƙi dukiya a bacci, eh, ya riƙi dukiya ko an ƙwace mai dukiya, eh, an karɓe masa dukiya, suka ce wannan dalili ne na nuna gajiya ko rashin lafiya ko kuma ɓacin rai. Eh, ko ɓacin rai. Wani lokacin kuma yakan nuna ma rashin kishi. Eh, rashin kishi kamar na iyali, mutum ya zama bayi da kishin iyalinsa. Kamar yadda yake nuni zuwa zancen da damuwa take biyo bayan shi da rashin jin daɗi. Kamar yadda take nuna dai musu ɗin, kace na ce, munazara tsakanin malamai da mufadala tsakaninsu, a ce wannan ya ce ai malam wane ya fi wannan, wannan malam wane ya fi wannan. Eh, amma aka ce idan aka ga ka kana iza kuɗi a bacci, to wannan suka ce ma'ana kuɗi kana ije su kana ture su, ana baka kana turewa kana turewa, to wannan aka ce fata ne wanda yake mara kyau a wajen Ibnu Sirina. Fata ma'ana dai fata ne irin fatan da ba a so, abin da ba a so ya faru. Wanda ya mafarki kuma yana rasa dukiyarsa, to wannan ko ya yi asarar dukiyarsa, to wannan yana nuna cewa akwai wani haɗari a cikin harkokin da yake yi, ya kula, ko kuma yawan mushkiloli musamman a cikin family ɗinsa. Eh, musamman a cikin family, to sai ya nazari ya duba. To wannan wanda ya yi mafarki a cikin baccinsa ya ga ya sami dukiya, to wannan yakan nuna cewar wani lokacin za ka sami matsala. Eh, za ka samu matsala a hannun abokinka na kuɗi. Eh, na kuɗi. Za ka samu matsala na kuɗi a hannun abokinka. Wani lokacin yakan nuna haka. Kamar yadda wani lokacin in kaga ka sami dukiya yakan nuna cewar farin ciki ne da bishara da waye. To sai wani ya ce to ya ake mafarki guda ɗaya yake zama da fassara biyu? Wani lokacin yakan zama da fassara biyu ne, saɓanin mafarki yakan saɓa tsakanin mutum da mutum da kuma guri da guri. Akan samu bambanci mafarki in a guri kaza ka yi shi ga fassarar shi, in a guri kaza ka yi shi ga fassarar shi. Ko wakaci, lokaci kenan. In ka yi shi da daddare ga fassarar shi, in ka yi shi da rana ga fassarar shi. Wani lokacin yakan zama haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, ya ce mafi gaskiyar mafarki wanda aka yi shi lokacin ashar, wato lokacin yin sahur ɗin wajen asuba, to ya fi kowanne gaskiya. To akwai hadisin da ya ishara zuwa kuma na hantsi. Eh, lokacin mafarki da aka yi shi da hantsi, shi ma wannan yakan zamo gaskiya. To ala ayyi halin, masu fassara sukan lura da mutum.
Wani lokacin mafarkin mata aure yakan bambanta da na budurwa, kamar yadda na saurayi yakan bambanta da na mai aure, kamar yadda na tsoho yakan bambanta da na yaro. To shi yasa idan za mu fassara mafarki sai mu ce amma a game abin da za mu fassara yana da ma'ana iri kaza da kaza da kaza. To wannan ma'anar da muke bashi ta game ita ce take gamewa kan kowa da kowa. To kuma sai mu zo mu gani idan wane yayi ga yadda amsar take, in wane yayi ga yadda amsar take. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Kuma kullum a daɗa lura cewa kakka ga cewar abu ya baka tsoro a mafarki ko ka gan shi a mafarki dukka buƙata da hankalinka kowa wani abun alkhairi ne. Eh, ka ji fassaran yanda take din, sai ka ga wani abun da yawa alkhairi ne, ba wai abin tsoro ba ne. Kai ne kake ganin abu. Yanzu kamar misali mafarkin biyowa da gudu ɗin nan, in an biyo ka da gudu, in dai ka tsere, to wannan wani burin ka ne zaka cin masa. Eh, wani abu ne da kake ta so zaka cin mishi, sai ka amma kaga zaka iya farka kana ma nishi, kana tsoro saboda ka ga an biyo ka da hankalinka ya tashi. To wannan wani burin ka ne zai cika. Saboda haka mafarki a duniya ce wata daban. Yana da kyau, akwai karatu da na yi a fejin Sarki Zaki, na kuma saka shi a YouTube ɗin nan, ina ga jiya ne ko shekaran jiya. To yana da kyau a bibiye shi, a saurara a ji. Mutum zai daɗa ƙaruwa, ya daɗa wayewa akan mafarki ma, wai meye mafarki, ya ma ake mafarki, meye yadda. To in Allah da za mutum zai daɗa samun wayewa a kan wannan, akan karatun mafarki yadda yake insha Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Assalam.